Jiya Foreign Minister na ƙasar Amerika ya kai ziyara ƙasar Qatar, inda ya gana da Sheikh Al Tamim Al Thani, sarkin Qatar. Suka gana akan abin da ya faru da su, sannan kuma ya jinjina masa, ya ce za su ci gaba da ƙulla alaƙa na tsaro tsakaninsu da ƙasar Qatar. Abun mamaki kuma shugaban ƙasar Qatar ya karɓe shi. Abun mamaki kuma an ga cewa shi sarkin Qatar ɗin ya karɓi Prime Minister na ƙasar America, sun zauna, inda kuma ya yarda da buƙatunsu cewa za su ci gaba da ties na security ties, wato dangantaka na tsaro, inda su America ɗin suke tsare sararin samaniya na ƙasan Qatar, wato airspace nasu, wanda suke da air base, wato suna da sansani a ƙasan Qatar wanda suke kare su daga duk wani harin da aka kawo musu. To abun mamaki kuma lokacin da ƙasan Isra'ila ta kai musu wannan hari ɗin kuma, abun mamaki kuma air defense system na ƙasan America bai kare wannan harin da suka kawo musu ba. Har ma ƙasan Qatar ɗin take zargin ƙasan America akan cewa suna biyan su ɗumbin kuɗi mai yawa, amma ba su iya kare su daga harin da aka kai musu daga ƙasan Isra'ila ba. It mean cewa kuma Donald Trump ya tabbatar cewa shi ya ba da dama aka kai wannan hari na ƙasan Qatar, inda aka kai a birnin Doha, aka yi yunƙurin kashe shugabannin Hamas, wato Khalil al-Hayya da kuma Khalid al-Mishal, amma bai yi ba. To ban san yaushe ƙasashen Laraba za su yi wayo ba, za su waye su gane cewa me yake faruwa da su. Wato ƙasashen Laraba, musamman ƙasashe kamar Jordan, Egypt, Qatar, Saudi Arabia da sauran ƙasashen Larabawa, sun ɗauka cewa rayuwarsu gaba ɗaya da arzikinsu yana hannun ƙasan Isra'ila da ƙasan Amerika. Me yasa? Saboda ƙasan Amerika ita take siyan, ku duba ku gani, ƙasan Amerika ita take siyan mai ɗin wayannan ƙasashen Larabawan da kuma Tarayyar Turai, ita take siyan mai ɗinsu, kuma ta nan suke samun kuɗin shiga, kuɗin mai. Su sun ɗauka cewa idan sun yanke alaƙa da tsakanin wayannan ƙasashen yamma, suna gani kamar cewa talauci zai zo musu kuma su nasu ya ƙare. Ku duba wani irin tunani, fi sabilillahi, wani irin mutane ne, yaushe za su waye, yaushe za su yi wayo? Ku duba ku gani, kuɗin da suke samu su suke ɗauka su ba wa ƙasan Amerika, ƙasan Amerika kuma ta ɗauka ta ba wa ƙasan Isra'ila as a tax, wato harajin da suke samu da kuma kuɗin da suke samu suke ba wa ƙasan Isra'ila. Ƙasan Isra'ila kuma ta nan ne suke amfani da shi suke siyan makamai da sauran wasu abubuwa da abubuwan da suke kai hari wa ƙasashe, musamman ƙasashen Larabawan kuma wanda suke kunsu, musamman irin ƙasan Syria da suka sa su a gaba a yanzu da kuma ƙasan Palestine. To a bisani ƙasan Isra'ila ta ba da dama wa mutanen da suke rayuwa a birnin Gaza akan cewa za su iya ficewa, sun ba su hanya za su iya ficewa su bar wannan wuraren gaba ɗaya, su bar birnin Gaza gaba ɗaya. Idan kuka iya tunawa, a jiya kaɗai mutanen da suka wuce a wannan wurin sun fi mutane 300 wanda aka ba su dama suka fita daga ƙasan Palestine suka shiga irin ƙasashe irin Jordan da ƙasashen da suke maƙwabtaka da ƙasan Palestine. Sun wuce sun bar gun saboda an fara ground war tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma IDP, that is Israeli Development Forces, da kuma Israeli Occupation Forces, wato sojojin ƙasan Isra'ila sun fara ground war, wato faɗa in harbe ka ka harbe ni, faɗan ina kallon ka kana kallo na, shine ground war, faɗan ƙasa, an fara ƙasan faɗa. Inda shi Benjamin Netanyahu ya ce sojoji 40% na sojojin shi, wato 40%, kusan half ɗin sojojinsa, ya sa su su kewaye su yi ƙawanya wa birnin Gaza inda za su kashe ƙungiyar nan na Hamas. To a bisani ƙungiyar Hamas kuma, Yahudawan da suke tsare da su sun kai su ƙarƙashin ƙasa inda su ƙasan Isra'ila suke zargin su za su yi amfani da su as a human shield, as a war shield, wato idan duk lokacin da aka harbo musu makamai, to zai zo wanda zai fara taɓawa shine zai fara taɓa wayannan Yahudawan da ake tare da su. Wani dabaran yaƙi ne. To kamar yadda na gaya muku cewa su kuma ƙungiyar Hamas sun ce yawan sojojinsu a ƙarƙashin ƙasa, wato a tunnels, don suna ƙarƙashin ƙasa ne, yawan sojojinsu sun kai mutane 20,000, sun kai 20,000. Yawan sojojin ƙasan Hamas kaɗai sun kai 20,000. Inda su Hamas ɗin suke cewa, Hamas ɗin suka cewa fa ba zai zama abu mai sauƙi wa ƙasan Isra'ila haka kawai ta kashe su ba ko ta ci galaba a kansu a cikin ruwan sanyi, ba zai yiwu ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Sannan kuma suka ce fa in dai an ce za a yi ground war ne tsakanin offensive war, that is ina kallon ka kana kallo na, to wayannan abin da suka fi ƙwarewa kenan, abin da suka fi ƙwarewa a cikin wannan yaƙi, inda suke cewa fa za a rasa sojojin ƙasar Isra'ila da dama. To a bisani dai a tarihi ya nuna cewa faɗan ground war, wato offensive war, wato faɗan ina kallon ka kana kallo na, ƙasar Isra'ila bata taɓa cin nasara a ƙungiyar Hamas ba, bata taɓa cin nasara a kansu ba. So bata taɓa cin nasara da ƙungiyar Hezbollah ba. In fact, a ƙasa, faɗan ƙasa, sojojin ƙasar Isra'ila ba su ma iya faɗan ƙasa ba. Shi yasa wayansu manya-manyan da suke ƙasan, manya-manyan 'yan siyasan ƙasar Isra'ila ma suka ce wa Benjamin Netanyahu kar ya yarda yayi wannan faɗan da ƙungiyar Hamas don ba zai yi nasara ba, saboda ƙungiyar Hamas sun iya wannan faɗa na ƙasa, ground war ɗin. To a jiya dai aka fara wannan ground war ɗin, inda shi Benjamin Netanyahu a wannan watan, ƙarshen wannan watan, zai gana da takwaransa na ƙasar Amerika, wato Donald Trump. Ya gayyace shi White House, inda za su tattauna akan cewa zai sanar da shi yadda ya kai hari ƙasan Qatar, akan cewa zai justify ɗin harinsa da ya kai ƙasan Qatar, akan cewa ƙasan Qatar suna harboring ɗin 'yan ta'adda, in ji Benjamin Netanyahu, wato wai suna riƙe da 'yan ta'addan ƙungiyar Hamas, su suke ba su abinci, su suke ba su makamai, su suke ba su gun zama, shine dalilinsa na kai hari. Sannan kuma ya ce zai addressing ɗin United Nations Organizations da za a yi a wannan watan, ƙarshen wannan watan za a yi zama a kan Palestine, inda ya ce shi ma zai addressing ɗin United Nations akan zaman da za a yi. Sannan kuma ya tabbatar da mutane cewa fa zai address ɗin akan abin da yake faruwa a Gaza, kuma dalilinsa na ground war da yake yi a yanzu na ƙoƙarin cewa sai ya gama, sai ya ga bayan ƙungiyar Hamas gaba ɗaya, ya ce zai sanar a United Nations Organization. A bisani kuma ƙasan Japan sun ce fa ba za su yi sa hannu a bawa ƙasan Palestine a matsayin ƙasa masu cikakken iko ba. Kar ku manta ba ku subscribe YouTube channel ɗina ba, yana sama anan. Suka ce ba za su martaba hannu ba saboda dangantakansu da ke tsakaninsu da ƙasan America. Saboda ƙasan America suna alliance ne na ƙasan America, goyon bayan da ƙasan America take musu, su ba za su yadda su sa hannu ba akan cewa a bawa Palestine ƙasan kansu. Sun sanar ne a jiya, inda suka ce suna dangantaka mai ƙarfi tsakaninsu da ƙasan America, so ba za su sa hannu a ba su ƙasan kansu ba. A bisani Prime Minister ƙasan Spain ya yanke halakarsa da ƙasan Isra'ila, sannan kuma ya ce kuɗin da yake ba wa ƙasan Isra'ila su sayi makamai ya ajiye ta, ya daina ba su har abada akan abin da suke genocide na kashe al'umman Falastinawa da suke ƙoƙarin su ga sun kashe su gaba ɗaya. Ya ce ba ya yi, sannan kuma ya Allah wadai da abin da ƙasan Isra'ila suke yi, wanda idon duniya sun zauna sun yi shiru suna kallon su abin da suke yi, wanda ya kamata duk kowa ya dare musu, a daina ba su kuɗi, a daina hulɗa da su na kasuwanci, na kowane irin mu'amala ne tsakaninsu. To wannan shine zai kawo ƙarshen abin da yake faruwa da Palestine. In ba haka ba, ƙasan Isra'ila ba za su daina yin shi ba gaba ɗaya. Kamar yadda na gaya muku, yanzu an fara ground war a tsakanin faɗa tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma sojojin Isra'ila Occupation Forces sun fara a jiya, inda suka shiga 40% na sojojin ƙasan Isra'ila suka shiga Gaza. Yanzu haka suna so za a yi, suna so su sun rusa duk wani gine-gine. Gini ɗaya ne kuma wanda yake da tsayi shine ya rage guda ɗaya, inda hotel ne, shi ma sun rusa shi a jiya. Yanzu haka ba wani gini wanda yake tsaye a birnin Gaza, gaba ɗaya sun rusa shi gaba ɗaya. Dukkan gininnukan birnin Gaza, kuma sun ba wa dama duk wanda zai fita ya gudu ya je ƙasashen maƙwabtansu, to sun ba shi dama a jiya ya gudu. In ba haka ba fa faɗa zai ritsa da shi kuma zai iya mutuwa. Sun fara wannan faɗan ne a jiya, inda suke cewa za su ƙoƙarin su kashe duk wani ɗan ƙungiyar Hamas, kuma za su mai da birnin a ƙarƙashinsu, wato ƙarƙashin ikon ƙasan Isra'ila. To yanzu dai ana nan ana gwabza faɗa, wanda muna so mu ga ya abun zai kasance. To a bisani kuma sojojin Houthis na ƙasan Yemen a jiya su ma sun kai wani hari da missile, inda suka yi amfani da missile da kuma jirgi mara matuƙa suka kai ƙasan Isra'ila. Amma Isra'ila ta ce ta kakkaɓo shi a jiya, ba wani hatsarin da ya yi. To kuma wani gidan rediyo na Al'arabiya sun ce fa Wannan missile nasu ya yi hatsari sosai, inda ya faɗi a wani wuri wanda ya yi sanadiyan rusa gida.